نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا نوى قوتا كنا أنيا 30 ko? To, yau muna hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Muna cikin watan Zulhijja. Ko? Daya? An gani shi? Ko kaji wasu sun ce 30, wasu sun ce an gani. Wanda ya dace da 16 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin alayhi salatu wassalam. Yau za mu tashi babi na 109. Babu istihbabil akli bi thalatha asabi'. Baban da yake bayanin mustahabi ne cin abinci da 'yan yatsu guda uku. Wa istihbabi la'aqil asabi, da kuma cewa ana son suɗe 'yan yatsu idan mutum ya ƙare cin abinci. Wa karahiyati ko wa karahati mas'iha, da kuma cewa makaruhi ne goge 'yan yatsu ɗin qabla la'aqiha, gabanin suɗe su. Wastihbabi la'aqis alqas'a, da kuma cewa mustahabbi ne a suɗe kwanan da aka ci abinci a cikin shi. Wa akhdhi luqmati allati tasqutu minhu, da kuma ɗauko lomar da ta faɗi daga kwano. Kana cikin cin abinci, lomar da ta faɗi ka ɗauko ta ka goge ta ka ci. Wa akliha, da cinta. Wa jawazi mas'iha, da kuma halaccin goge ta ba'da la'iqi, bayan an suɗe ta, bisa'idi, da ainihi hannu, wal qadami, da kuma ainihi kafa, wa ghairihi ma, da waninsu. Ana ya halitta ka goge ta da jikinka ko ainihi hannunka ko kuma kafarka, ka goge wannan lomai, misali lomar tuwo ko bare da ya faɗi, ka ɗauko sai ya faɗi, to ya halitta ka goge shi da hannunka haka, ka goge inda ya faɗi bisa ƙasa ɗin, ko ka goge ga ƙafarka, duk ya halitta. Wa gairi ma, da waninsu. Hadisi na 747, malam ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah kara tabbata gare shi ya ce, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsah asabi'ahu, kada ya shafe ‘yan yatsun shi, hatta yal'aqaha, har sai ya suɗe su, aw yul'iqaha, ko kuma sai an suɗe mai su, sai ya ba da wani ya suɗe mashi. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa yake suɗe ma dan yatsanka? Babu. Kuma annabi zai cewa aw yul'iqaha. Matarka tana iya suɗe ma, ɗanka yana iya suɗe ma, bawanka yana iya suɗe maka, almajirinka yana iya suɗe maka, almajirai irin nada. Masu ladabi da biyayya, kana cin abinci ka bashi ya suɗe ma, domin yana neman albarka.
Da gudu ma za a suɗewa, ko ba haka ba ne? Yawa. Bukhari da Muslim suka rawaito. Su wurin Laraba nan ba wani abu ba ne abin amfanin ka wani amfani da shi. Mu ne muke da al'ada ta irin kyama haka, amma su wurinsu abu ne mai sauƙi. Za ga asawakinka ka iya ba abokinka shi ma asawaki da shi, kuma ya miƙo ma, kuma kai ma kai, kuma ka ba wani abokin naka, wani kananka, duk buras ɗaya sai ka iske magewa an ashi, duk wanda ya shiga cikin gidan da shi za a yi amfani da shi. Ko kai ba ko sai a ce buras na nan ka ɗauka kai. Ba ruwansu, ba su da al'ada ta kyama haka. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana ladabtar da mu cewa in mun ci abinci mu suɗe hannunmu, ko kuma mu ba da a suɗe mu. Ma'ana kada mu yarda mu wanke hannun ba tare da mun suɗe ba. Mu suɗe hannunmu da bakunanmu. Idan mun kare mun suɗe to sai mu wanke. In kuma wurin gogewa ne sai ka sa tsumma ka goge. Tsumma irin wannan na takarda sai ka ba da, sai ka abin nan ka goge bayan ka suɗe ko bayan suɗe maka. Ma'ana dai hadisi yana nuna mana wato mustahabi ne, ladabi ne daga cikin ladabin abinci. Idan ka ci abinci kakka wanke hannu kai tsaye sai ka suɗe. Kuma ya halitta ka ba wani ya suɗe maka, gwargwadon yadda al'adar mutane ta gudana. Wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Ka'ab dan Malik, Allah ya kara mashi yarda, kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kulu bi thalathi asabi'a, yana cin abinci da 'yan yatsu uku. Fa idza faraga, idan ya kare cin abincin, la'iqaha, sai suɗe waɗannan 'yan yatsun. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. To wannan yana nuna ƙarara yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi cewa ayi to shi ma yana yi. Bayan ya ce in an ci abinci ka a goge sai an suɗe, to shi ma sallallahu alaihi wasallam in ya ci abincin suɗewa yake, kuma yana cin abinci da 'yan yatsu uku. Muna ganewa ko? Musamman idan abinci ya zamanto kamar tuwo ne, ka iya cin shi tuwo wannan wanda ake tukawa, ko biredi, ka iya cin shi da 'yan yatsu uku. Domin haka sai ya ma yawa, amma 'yan yatsu uku. To uwa uba ma ya halitta ka sa koshiya, saboda koshiya da 'yan yatsu nawa ake riƙe ta? Uku ake. Amma shinkafa ba ta ciwa da 'yan yatsu uku, kaɗan za ka yi bawa. Yawa. Amma yanzu kamar spaghetti, kaga wadda ba a kakkarya ɗin nan ba, ko taliya irin wadda ake kaɗawa da makaɗi na gargajiya, ka kana iya cinta da 'yan yatsunka guda uku. Amma makaroni ma ba ta ciwa da 'yan yatsu uku. Ta ciwa amma dai sai an daɗe ba ƙare ba, don cinta ne za ka zanki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci wanda ana iya cin shi da 'yan yatsu uku, to da 'yan yatsu uku yake cin shi. An rawaito wani wuri yana ci da 'yan yatsu huɗu, wannan bai da yawa. An rawaito yana ci da 'yan yatsu biyar, shi ma bai da yawa cikin rayuwar shi, amma mafi rayuwa yana ci ne da 'yan yatsu guda uku kawai. Saboda kadan mutum ya ci abinci da koshiya bai laifi ba. Allah ya sa mu dace. Wa an Jabirin radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara mashi yarda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, amara, yayi umarni bi la'aqil asabi, da su da 'yan yatsu, wasahfati, da kuma su da kwanan da aka zuba abinci a cikin ka canya abinci ka suɗe. Wa qala, ya ce innakum la tadruna, lalle ku ba ku sani ba, fi ayyi ta'amikum albaraka, a ina ne albarka take cikin abincinku, cikin wanda kuka canye ko kuma wanda ya dan laƙe ga kwano miya, ko kuma wani dan maiko maiko, ko wani maski, ko wani gishiri gishiri, ko wani tashi tashi, cikin dai abin da ya rage ga kwanan, Nan ne albarka take ko wanda kuka canye. Saboda haka wannan yana nuna mana halaccin saɗe 'yan yatsu da kuma saɗa kwano ko faranti ko aset ko plate ɗin da aka zuba ma abinci, sai ka siɗe abinka, yawa ka tanɗe shi, musamman man abincin mai daɗi ne. Amma dai ba da daɗi ka suɗe, ka yi aiki da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ramu ba wani abin kunya ba ne, za ka ga wasu mutane suna jin nauyi, a ga mutum na su da kwano. To sunna ba abin jin nauyi ba ce, ka yi ta kawai, kakka ji nauyi, kakka ji kunya wurin aiwatar da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzan Allah ya koyar, manzan Allah ya ba da umarni, to sai kai. Wa anhu, an karbo da gare shi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan laumar ɗaya daga cikin ku ta faɗi, falyakhudha, to ya ɗauko ta, falyumit, ya goge, ma kana biha, abin da ya kasance gare ta, min aza, na ƙazamta, wal ya'kulha, kuma ya canya abu shi, wala ya da hali shaitan, kada ya bar wannan loman saboda shaitan, wala yamsah yadahu bil mindili, kuma kada ya goge hannun shi da magogi da tsumma da kyalle wanda ake gogewa, mishor kenan, hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai ya suɗe yan yatsun shi gaba ɗaya. Muna ganewa ku? Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka, domin bai san albarka cikin wani abincin ne nashi yake ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Haka in kana cin abinci yana faɗuwa, to musamman ma abincin da yake faɗuwa bisa tabarma ko bisa tabul ɗin da kake cin abinci ko bisa wuri wanda yake, to ko wurin ma ba siminti ba ne, ba karo ba ne, ƙasa ce, in ya faɗi inda yana ɗaukowa a goge, a ɗauko a goge, a maida baki. Wannan shine girmama nema Allah subhanahu wata'ala da ya maka. In yana ɗaukowa, an ba ya ɗaukowa kuma shikenan. Amma inda yana ɗaukowa, loma ce ko biredi kake ci ya faɗi, sai ka ɗauko shi ka jaye daidai inda ya taɓa ƙasa ɗin, inda ke da ƙasa ɗin ko tsakuwa ko wani haki, ka jaye ka goge, ka maida abinka baki, ka canye abinka, babu abin da za a samun ka sai alheri. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya maka, in ka goge wannan ƙazamtan to shikenan ba zai cutar da kai ba. Amma ba wai kawai ɗauka ake a ci ba, a sai an goge. Ba kawai ɗaukowa za kai ba, sai idan ya zan bisa tabarma ka gaba abin da in tabarman mai kyau ce, ko shimfiɗar da kake cin abinci, ko tabul, ko bisa karo, ko bisa siminti, in yana da tsafta, wankakke ne, mai kyawu ne, kawai ɗaukowa za kai ka ci abinka. Amma ya zama wurin da yawa da wuri ne wanda yake da datti, to sai ka goge dattin, ka goge wannan ƙazamtar da abincin ya taba, sai ka canya abinka. Duk wannan ba karanci ba ne, ba zari ba ne, koyarwa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bale wani ya zangi kallon ka ce, kai wancan ji abincin ma da yake waduwa sai ya ɗauka ya ci. To bai san sunna ba shi yasa. Allah ya sa mu dace. Wa anhu, har yau dai daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, inna shaytana yahduru ahadakum, lalle shaytan yana halarto ɗaya daga cikin ku, inda kulli shay'in, a wurin dukkan komi, min shanihi, daga cikin sha'anin shi. Ma'ana duk abin da zaka yi, shaytan sai ya halarci wurin. Ba shi yasa Allah ya ce, wa a'udhu bika rabbi an yahduruni ba, ka ce Allah ka tsare ni kasu zo wuri na shaydanu. Ko ina sai sun bi ka, ko ina ne, masallaci ma sai sun bi ka, kasuwa sai sun bi ka, wurin aikin ka sai sun bi ka, majalisa sai sun bi ka, talla da kake cikin gari sai sun bi ka, inda kai shaidanu suna tare da kai. Hatta yahdurahu inda ta'amihi, har sai shaidan ya je wurin mutum lokacin da za a cin abincin shi.
Fa idza saqatat luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi, falyakhudha, ya ɗauko ta, falyumit, ya goge, ma kana biha, abinda ya kasance gare ta, min azan, na kazamta, thumma liyakulha, sa'annan ya canye abin shi, wala ya da hali shaytani, kada ya barta ga shaydan. Fa idza faragha, idan ya kare cin abinci, falyal'aq asabi'ahu, to su da yan yatsun shi, fa innahu, domin shi, la yadri fi ayi ta'amihi albaraka, a ina ne albarka take cikin abincin nashi. Rawahu Muslim. Wannan da hadisi ya ta kara maimaita mana shi. Abinda wannan hadisi ya zo da shi cewa shaidan yana zuwa da inda mutum yake zuwa, yana biye da mutum, inda ka shiga sai ya shiga, da inda ka halarta sai ya halarta. To kaga shi yasa kullum ake cewa ka nemi tsarin shi, ko ina sai ya je, ko ruwa za ka sha sai ya kama ma, ya kama ma ya cutar da kai. Allah ya kare mu daga sharrin shi. Wa ana Anas radiyallahu anhu, hadisi na 752 daga Anas, Allah ya kara mashi yarda, qala, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance, idza akala ta'aman, idan ya ci abinci, la'iqa asabi'ahu thalatha, yana suɗe yan yatsun shi guda uku. Wa qala, yace idza saqatat luqmatu ahadikum, idan lomar ɗaya daga cikin ku ta faɗi, falyakhudha, ya ɗauko ta, wal yumit anha al'adha, ya goge mata datti, wal yakula, ya canye abu shi, wala ya da hali shaytani, kada ya barta ga shaydan. Wa amarana, kuma ya umarce mu, an naslutal qasa'ata, mu ainihi suɗe kwano, mu suɗe akushi. Wa qala, yace innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka, lalle ku ba ku san ina ne albarka take cikin abincin ku ba. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan ma hadisi dai ya ƙara tabbatar da hukunce-hukuncen da hadisan da suka gabata suka tabbatar da shi. Wa an Sa'id ibn al-Harith, an karbo daga Sa'id dan al-Harith radiyallahu anhu, annahu sala Jabiran radiyallahu anhu, lalle shi ya tambayi Jabir, Allah ya kara mashi yarda, anil wudu'i, game da arwalla, mimma massatin naru, daga abin da wuta ta taba. Ma'ana mutum ya ci abin da aka dafa shi da wuta ko aka soya ko aka gasa da wuta, kamar tuwo, kamar shinkafa, kamar nama, ko kamar biredi, kamar gurasa, waina, duk waɗannan da me ake yin su? Da wuta. To abin da wuta ta shafa a iya yin arwallan aka ci shi. Kaga wannan ya hidda wato abin da wuta bata taba ba, kamar ɗiyan itace, kamar ka yi arwalla ka ci dabino, ka yi arwalla ka sha mangwaro, ka yi arwalla ka ci gwaba. Kaga duk waɗannan kaya ne na mi? Kayan marmari ne, kayan ɗanye ne, ba kaya ne da aka dafa su da wuta ba. To ya ce na tambaye shi ana iya yin arwalla ko menene hukuncin arwallar da mutum ya yi kuma ya ci wani abu wanda wuta ta taɓa. Faƙala, sai ya ce la, ya ce mai a'a. Kad kunna zamanan nabi, lalle mu mun kasance a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la najidu mithla dhalika at'am, ba mu samun irin wannan abincin, illa qalilan, sai dai kaɗan. Me yasa? Saboda wannan zamani ba su damu da su sha daɗi ba, su ci daɗi ba, suna ganin cin daɗi da shan daɗi da neman abu mai daɗi yana ɗauke musu hankali. Yawwa, saboda haka ɗan abin da ya samu koyaya ne sun wadata da shi, shi kenan kawai. Kuma saboda zamani ne babu wadatan abubuwa kamar zamanin yanzu. Da haka ya ce mu a wancan lokacin ba mu ma samun wannan abincin sai kaɗan. Fa idza nahnu wajadnahu, amma dirar da muka same shi kuma, lam yakul lana manadilu, ba mu da wato tsumma, ƙyallayen da muke goge in yatsunmu da su, illa a kuffana, sai dai tafukan hannuwanmu kawai ke gare mu. Wa sawa'iduna, Da kuma damtsunan mu, wa aqdamuna, da kafafuwan mu. Umma nusalli, ma'ana in suka ci sai su yi haka su goge kenan, ba sai an sude ba. In sude ya shi kenan, in ka sude dan yatsan kan kai haka shikenan, abin bacewa za yi. Ko kuma mutum ya shafe ga kawahon shi, ko kuma mutum ya shafe jikin shi. Kana da garin mutanen karkara wasu, mutum ya ci abinci ka ga yana ta shafa ma jikin shi in ba ruwa kusa, shikenan. Thumma nusalli, sa'an nan mu je mu yi sallah, wala na tawadda, ba mu sake alwala. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wannan ya nuna kenan daga cikin matsaloli waɗanda aka yi saɓani akwai wannan matsalan cewa idan mutum ya alwala kuma ya taba abin da wuta ta taba ya ci shi, alwala ta kare ko bata kare ba? To sai Jabir ya bashi amsa cewa suna yin haka amma ba su wanki, ba su sake alwala, kawai dai suna gogewa, kuma koma mishiwar ba su da wanda za su goge 'yan yatsun da suka ci abin da shi, sai dai su goge da 'yan yatsunsu ko su goge ga jikinsu ko kuma ƙafafansu, shikenan, ba sai an sake. Idan akwai ruwa kusa sai mutum ya kurkura baki, in babu kuma shikenan. Amma dai in son samu ne ka kurkure bakinka, saboda shi baki ba yadda za a yi a raba shi da jin ɗanɗanon abin da aka ci, dole sai an kurkure. Ko ba ka dan kasa ɗan yatsan ka hidda ba zai hita ba, akwai abin saman harshe, ko ba haka ba? To kaga kenan shi ba yiwa, dole sai an kurkure. Amma dai in ba ruwa kusa shi kenan, dan kana jin wannan ɗanɗanon kuma sai ka ci gaba da sallar ka, saboda alwalar bata kare ba. Allah ya samu dace. Babu takthiril aidi ala ta'ami, baban da yake bayanin yawaita hannuwa kan abinci. Bana ana son in za a cin abinci mutane da yawa su ci shi. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ta'amul ithnaini kafi thalatha, abincin mutum biyu ya ishi mutum uku. Wa ta'amul thalathati kafi arba'a, abincin mutum uku ya ishi mutum huɗu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Muna ganewa ko? Abinda hadisi yake karantar da mu cewa abinci koya muka ci, mu haƙura da shi, mu wadatu da shi. Ba wai abinci dole sai mun ci mun yi gam mun koshi ba. Muna ganewa ko? Saboda haka kenan ya halitta mutum ya ci abinci, wato abin nan, ya ci abinci koyaya ne ya wadatu da shi. Ƙana'a ce ake koya mu, da kuma mi karamci, kyauta. Zamanto muna da kyauta, mu bar rowa abinci. Mu sani da abincin da za mu ci mu kadai, to in wani ya zo yana ici tare da mu, ya ci rabi mu ci rabi, ko mu ci fiye da wanda za a ci, ko ya ci fiye da wanda za mu ci. Duk wanda muka ci dai abincin nan naka kai kadai, in wani ya kama ma to ya ishe ka. Shi ne abin da ake koyar da mu. Ba wai in ka zo ci abinci ba sai ka yi ta neman mutane, ina tunda abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu sai na nemo na biya. In ya zo a ce, in bai zo ba kuma ka ci abinka. In ya zo an samu na biyu din ba sai an karo ba, ka sani cewa wannan abincin ya ishe ku ku biyu. In ko uku ne, wani na huɗu ya zo, to wannan abincin ya ishe ku. Allah ya samu dace. To da hadisi yana karantar da mu zamanto masu kyauta, masu dabi'a ta baiwa, ta badawa. Mu bar ruwa da abinci. Wa an Jabir radiyallahu anhu qal, daga Jabir Allah ya kara masa yarda ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'amul wahidi yakfil ithnaini, abincin mutum biyu ya ishi abincin mutum da ya ishi mutum biyu. Wa ta'amul ithnaini, abincin mutum biyu kuma yakfil arba'a, ya ishi mutum huɗu. Kajima. Wa ta'amul arba'ati yakfi thamaniya, abincin mutum da ya ishi mutum takwas. Rawahu Muslim. Wannan in babu ake magana ba, in shi kadai ne.
Aka ba ku abinci ku huɗu, sai ga wasu huɗu kuma sai su zanna ku ci. Ba wai ko akwai wadata ba a ce tunda naku ne ku huɗu, to ku takwas ma za ku ci. In akwai wadata sai a karu. Yawwa. A kawo abincin mutum a kama kowa ya ci nashi. Amma ya zamanto babu wani sai shi kare, to ya ishe ku. Abinda ake koya mana kenan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Babu adabi shurbi, baban da yake bayanin ladubban shan abin sha, shan ruwa kenan. Wasu babi tanaffus, da kuma ainihi san ainihin yin lumfashi, sheda, talatan so uku, kharijal ina'i, a wajen ƙwaryar da ake shan ruwa ko kwano. Yawwa, ba wai ka kama ruwa kana sha ba kana sheda ciki, kuma kana sha kuma shedan kana na komawa ciki, tana koma cikin cikinka. In ka kwaga ka kwaga kwaga kai za ka yi sheda sai ka ɗauki, sai ka sheda kuma sai ka maida. Ka kwaga ka kwaga ka kwaga ruwan, in ka ji za ka ƙara numfasawa sai ka yi mi, sai ka jayi. Yawwa, abin da ake magana kenan. Wa karahiyati tanaffusi fihi, da kuma karhancin yin numfashi a cikin ƙwaryan. Makaruhi ne ka yi numfashi, ka yi sheda a cikin kwano ko ƙwarya da kake ainihin shan ruwa a ciki. Wa idaratil ina'i, da kuma ainihi miƙa ƙwarya alal aimani, akan wanda ke dama gare ka. Yawwa, kamar shan ruwa irin nada wanda za a ba ruwa cikin ƙwarya ko cikin kwano, in ka sha ka ba wannan, kowa na jin kishirwa, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, har ya zagayo ga wanda ya fara. To idan ka sha to sai ka ba da dama. Fal aiman, sa'an nan wanda ke dama gare shi, badal mubtadi, bayan wanda ya fara. Yawa, ko da yaro ke kusa hannunka na dama, to shi ya kamata ka ba, ba babban da yake hagunka ba. Hadisi na 756, Malai ya ce an Anas radiyallahu anhu, an karbo shi daga Anas, Allah ya kara mashi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma yake tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, kana ya tanaffasu fi sharabi thalathan, ya kasance yana yin lumfashi a cikin abin da yake sha. A sharabu shine abin sha, abin sha ruwa warau warau, duk abin da zaka kafa kai ka sha, to shi ake ce ma asharab. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin lumfashi a cikin abin da yake sha, lumfashi uku yake, muttafaqun alai. Yani yana nufin ya tanaffasu kharijal ina'i, yana yin numfashi wajen ƙwaryar da yake sha. To saura kenan haka ake so idan kwano ne ko ƙwarya ce ko wani babban abu ne wanda ka kafa kai kana sha, to kamata yi in ka sha ka sha ka sha ka sha ka ɗauki, ka yi sheda waje ka huta, sa'an nan ka koma ka sha ka sha ka sha ka sha, sa'an nan ka ɗauki. Haka haka shanya ruwan in ruwa ne. Allah ya sa mu dace. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, la tashrabu wahidan. Manzo Allah ya ce kada ku yi sha guda, ku koga kawai kai tai sai ka gama. Ka shurbil ba'iri, kamar yadda raƙumi yake shan ruwa. Kaji. Raƙumi in ya samu ruwa haka yake yi, saboda galibi inda raƙumi yake rayuwa babu ruwa, shi yasa in ya gani to akwai wani ma ciwo da yake kama raƙumi, wato idan ya kama shi to in ya kama shan ruwan baya bari sai ya mutu. In ya kawo kai yi ta yi, yi ta sai cikin ya ba da fash ya faɗi shi ke. To in yana jin kishirwa saboda dadewa yake bai ga ruwa ba, in ya gan shi yasa in ya masu wani sha, in yana lahiya akwai inda da ya kai zai tsayawa. Amma masana sun ce, makiyaye raƙuma sun ce, in akwai ruwa kullum yana ganin su to bai irin wannan shan ruwan. In ya ga kullum ga ruwa nan, Allah ya bashi wannan basiran.
In ya ga bakin yake sha, saboda ya san in an jima ma akwai su, gobe ma akwai su. Amma ya ga an yi ci tahiya ba a gani ba sai yau, to zai sha su yadda yake so. Shi yasa in ya sha su ana iya sati 3, wata ɗaya ma bai ƙara shan wasu. Domin inda yake rayuwa ana iya haka ɗin ba a ga ruwan ba. Allah ya mai wannan basirai. Amma kullum yana ganin su, in ya sha gobe ya gan su to ragewa yake. Sai da ya ɗan kawa sai ya bari. To ya san an jima ma ya ji kishirwa ga su nan. To in ya kafa kai raƙumi shan ruwa yake yi kawai, sai ya ji ya ƙoshi sannan ya ɗauke bakin shi. To kai kakka sha ruwa haka nan. Ka san akwai gwanin sha, za ka ga ya kafa kwalba ko roban lemu ga baki kwal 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 sai ya shanye. To manzo Allah ya ce kar ku sha ruwa haka nan. Kar ku yi kama da raƙumi. Kar ku zamanto kal baha'im. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Haka zamanto kamar dabba. Walakin sai dai ishrabu, ku sha ruwa mathna wa thulatha, so biyu ko so uku. Ku kafa so biyu ko ku kafa so uku. Wasammu, kuma ku ce bismillah in za ku sha ruwa. Idza antum sharibtum, idan kun sha ruwa ko in za ku sha ruwa. Wahmadu, kuma ku gode ma Allah, idza antum, idan ku faragtum ko rafatum, kuka ɗauke abin shan ruwa ɗin. In za ka sha ruwa ka ce bismillah, kuma in ka ƙare ka ce alhamdulillah, kamar yadda kake ma abinci to su ma ruwa haka ake musu. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Amma wannan hadisi Albani ya ce hadisi ne mai rauni. Wallahu ta'ala alam. Wa nabi Qatadata radiyallahu anhu, an karɓa hadisi daga Abu Qatada, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam naha, ya hana an yutanaffasa, a sha ruwa a zangiyin numfashi, fil ina'i, a cikin kwanan ruwa din. Muttafaqun alaihi. Ai yutanaffasu fi nafsil ina'i, mutum ya zanki yin numfashi a cikin ita ƙwarya ko kwanan da yake shan ruwa cikin shi. Wa Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara mashi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi labanin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo mashi da nono, qad shiba bima'in, wannan nonon an cakuɗa shi da ruwa, ma'ana an garwa an ƙara mashi ruwa kenan. Ya halitta a ƙara ma nono ruwa saboda a sha, dan a sha, ba dan a saida ma mutum ba. Da a saida ma mutum to bai halitta ba. Dan ka saida ma wanda sunan nono ne kawai babu ƙari, sai ka ce mai nono amma na ƙara mashi ruwa. In za ka saida mutum sai ka gaya mashi. Amma in za ka ba mutum, mutum ne ya ganka da nono, ji da Allah yunwa nake, ji da Allah ba nonon nan in sha ban samu abinci ba, ba sai ka mai bayani ba saboda ba sai ba zai, ko ba haka ba. Amma in sai zai a matsayin tsantsan nono kuma kai ka kara mai ruwa, to sai ka bayyana mai cewa nonon nan ba an kara mai ruwa. To an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da nonon da aka garwaya shi da ruwa. Wa an yamini arabiyyun, dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani mutumin karkara. Wa an yasarihi Abubakar, dama da manzan hagu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar yana nan. Bashari ba sai manzan Allah ya sha sallallahu alaihi wasallam. Thumma a'tal arabiyya, sanan manzan Allah ya yaba wannan mutunan ƙauyen. Wa qala, ya ce al aymana, ana farawa da na dama, fal aymana sai na dama gare shi kuma. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kaji to haka ake yi, tare da cewa Abubakar babu kamar shi cikin sahabban Annabi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita yawa, saboda yanzu aiki ne da shari'a, aiki da shari'a in ya kama kuma ba sani ba sabo. Mutunan ƙauye ne fa, baƙo ne ya zo daga ƙauye, amma ya yi maza ya samu ya zanna dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abubakar yana hagu. Manzo Allah bai kalla Abubakar ba, Babban aboki cikin sahabbai baya da aboki kamar shi, bai da aboki kama Abubakar, kuma ga ya sirikin shi ne. Yanzu ya kai ga sirikin ka wanda kake auren da shi, ga wani baƙo wanda ma ba a san kowa ne shi ba, ga abuta amini ne, sannan kuma ya baka ɗiye shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika ma wannan ba kawai ya ce kuma in ka sha ka ba na damar ka. Sirika sai dai a yi haƙuri sai in ya zagayo. Qauluhu shiba, magana shi da ya ce shiba ai khulita, an cakuɗa shi an garwaya shi da ruwa. Wa Salim bin Salim radiyallahu an karbo daga Sal dan Sada Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharabin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo mashi da wani abin sha, bashariba minhu, sai manzo Allah ya sha daga wannan abin sha din. Wa an yaminihi gulamun, akwai wani yaro dama da shi. Wa an yasarihi ashyakhun, akwai wasu dattijawa hagu da shi. Fa qala lil gulami, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yaron, atadhanu li, zaka mani izini an utiya haula, in ba waɗannan dattijawan manyan mutanen? Ita shari'a ga yadda take, kai ke dama da ni to kai kamata in ba. To amma ga wasu hagu da ni manyan mutane ne, sun haife ka, sun yi jika da kai, ka yarda in ba su? Fa qala al-gulam la, yaron ya ce a ban yarda ba wallahi, ya ce na rantse da Allah ban yarda ba. La usiru, ba zan fifita bi nasibi minka, da rabona da gare ka, ahadan, wani mutum ba. Wa hadha al-gulam huwa Ibn Abbas. A ba wurin ba ne. Eh, fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika mashi fiye da a cikin hannun shi. Muttafaqun alaihi. Qawluhu tallahu, magana shi da ya ce tallahu ay wadahu, ya mika shi ya aza shi. Wa hadha al-gulam huwa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, wannan ƙaramin yaron shine Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta kara tabbata a gare shi. To kun ji. To saboda haka wannan hadisi yana nuna cewa idan ya kai to bismillah, yana nuna na'am,
Kamar ƙara ce ake sha ta rage ba wani abu.
yana nuna cewa idan mutum yana shan wani abu wanda kowa yana bukatan in an sha a bashi, kamar misali ana shayi, mai shayi yana shayi yana maku shayi cikin fada, wurin zaman ku yana maku shayi, to in ya tashi badawa zai fara da wanda yake hagu, kuma wan shi ya ba da kuɗin shayin da gawai da sukarin da komi. Ya za a yi? Sai ya haƙuri, sunna ce sai ta zagayo gare shi. Ka san gobe da ba a ba da ba kan. Babu karati shurbi, baban da yake maganan karhancin shan ruwa min famil qirbati, daga bakin salka. Salkar da take ruwa ka buɗe ta ka sha ruwa daga bakinta, makaruhi ne. Wa nahwiya, ko makamancin salka kamar budo ko buta tana da ruwa, to bai kamata ka sha daga bakinta ba, saboda ba ka iya shanya ruwan, ka raga wani shi ma ya ce yana sha. Sai dai ka yi dabara ko ka zanki zuba haka kana sha, kana sha, in ka kare ka aji, amma dai kar ka sha daga baki. Amma kwalba roba kamar girman wannan, in ya zamanto akwai su da yawa, to ba laifi sai ka sha. In kuma ita kadai ce kuna tafiya kuka same ta ita kadai, ku biyu ko ku uku, to bai kamata ka sha ba, ka ba wani.
Muna ganewa ko? Sai dai ka tara tafin hannunka ko tafuna ya zubo maka ka sha, shi ma ya zuwa na ƙarshe, shi in ya so tun da ƙarshe ne sai ya sha, saboda bayan shi ba wanda za ya sha. To alƙirba ita ce salka ta ruwa irin ta mutanen da wa nahwiha, da ma mutanen yanzu, har yanzu akwai sauranta ko gyandama. Wa bayani, da kuma bayanin annahu karahatu tanzihin, cewa karhanci ne na tsarkakewa, la tahrim, ba wai karhanci ne na haramtawa ba, ba wai haramun ba ne, amma makaruhi ne. In kai ba laifi ba ne, amma in san samu ne kakkai. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani an ishtinathil asqiya ko an ikhtinathil asqiya, daga ainihi wato cire bakin abin nan salkoki. Askiya jam'i ne na siqa, siqa shine salka. Yani an tuksara afwahuha, a kakkarya bakunanta, wa yushraba minha, kaman bakinta da ake daurewa a kwanci, shine ikhtinath. Muna ganewa ko? A kwance bakin wannan igiyar da ake daurewa da ita, a kwance a sha. Manzo Allah ya hana haka nan, sai dai a kwance a zuba ruwan, ba a kwance a sha ruwa daga bakin nata ba. Muttafaqun alaihi. Kuma salka in dai mutum ba tsananin kishirwa yake ji ba, shan ruwa daga salka ma ai wahala ce. Kawai yana iya zube maka jiki saboda girma gare ta. Akuya wace wata akuya ce guda fa. Allah ya samu dace. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah ta Allah ya kara mashi yarda, qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana an yushraba, a sha ruwa, min fiyi siqai, daga bakin salka, awil qirbati, ko kuma bakin salka, ko dai siqai ya ce ko kuma qirba ya ce, duk ma'anarsu guda ɗaya, dukkan suna nihin salka. Muttafaqun alaihi. Akwai wani gari cikin Sudan suna kenan Khashmul Girba, Khashmul Qirba, Famul Qirba, sunan garin kenan, bakin salka da Larabci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ummi Thabit, an karbo daga Ummi Thabit radiyallahu anhu, radiyallahu anha, wadda ake ce Makabsha binti Thabit, ya Thabit, ukhti Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu, yawa Hassan dan Thabit, Allah ya kara mashi yarda. Qalat, tace dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wuri na, fa shariba min fiyi qirbatin, sai ya sha ruwa daga bakin salka, mu'allaqatin, wacce aka rataye ta cikin ɗaki ko cikin rumfa, ƙa'iman, kuma yana tsaye ya sha. Faƙumtu ila fiha, sai na tashi zuwa bakinta, faƙaƙatuhu, sai na yanke bakin. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne ingantacce kuma hadisi ne mai kyau. Wa inna ma qata'atha, abinda yasa kawai ta yanke bakin wannan salkai, litahfaza, domin ta kiyaye, mawdi'a fami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wurin bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tatabarraka bihi, domin ta zanki samun albarka da shi. Inda manzo Allah ya sa bakin, sai ta yanke wurin ta aji. Yawwa, sai ta sake ɗarme abin nan din daidai inda bakin Annabi mai albarka ya taba wannan salkai, sai ta aje abinta. Duk lokacin da sai ta jika ta sha ruwan ko ta goga ga jikinta, tana ta neman albarka da shi. Wa tasunahu, Kuma ta kiyaye shi anil ibtizali, daga lalacewa. Wa hadha alhadith, wannan hadisi, mahmulun, malam ya ce ana ɗaukar shi ala bayanil jawazi, abu sa halaccin, bayanin halacci, halaccin mai shan ruwa daga bakin mai salka. Ko ba haka ba? Sa'an nan kuma shi annabi ba kamar kowa yake ba. Yawwa, ba wanda manzala sallallahu alaihi wasallam zai aza bakin shi wurin ya ce shi ba zai aza bakin shi ba, ko kuma ya ce yaya aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha kuma wani ya zo ya sha bayan shi. Kaga kowa ma sha zai. Saboda ka annabi ba kamar kowa yake ba. Yau shi kowa neman albarkar da Allah ya ba shi yake yi, sabanin ni da kai. Yawwa, kar ta san kar ne, ba san gwani ba da ni da kai. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam zababban Allah ne. Allah subhanahu wataala ya riga ya mashi abin da bai ma kowa ba. To shi yasa yayi, amma duk da haka nan dai manzo Allah yayi ne dan ya nuna mana halaccin mi ya halitta, ba wai haramun ba ne. In son samu ne ka ai, amma aka yi ba laifi ba ne. Kuma ya halitta mutum ya sha ruwa daga tsaye, shi ma halacci ne, ba wai in son samu ne ka yi zanna ka sha ruwa, amma in ka sha to ba laifi ba ne. Me yasa manzo Allah ya sha ruwa ga wannan? Saboda sarkar rataye take. Kaga ba yawa tsugunna tana rataye, za bana rataye haka daidai tsawonka, in ka tsugunna ne za ka sha.
Abin baya ci.
Kenan idan akwai buƙata ta ka sha ruwa daga tsaye, babu makawa sai dai ka sha daga tsaye, ko saboda wurin baya da kyawu, in ka tsugunna kayan ka za su lalacewa, to sai ka sha, ko wani dalili daga cikin waɗannan dalilai. Amma haka kawai ka je wurin mai shago ka ce da Allah ba ni ruwan sanyi ka sha daga tsaye, nemi wuri ka zanna, ce ba ya baka tabul ka zanna, ya baka banci ka zanna. Muna ganewa ko? Wala hadithani sabiqani, hadisai waɗanda suka bata kuma li bayanil afdali wal akmal, su kuma sun zo saboda bayanin abin da ya falala da bayanin abin da ya zama cikakki. Wallahu alam, sani na wurin Allah subhanahu wataala. Babu karahatin nafhi fi sharabi, babin da yake bayanin karhancin yin busa a cikin abin sha, kamar shayi da zahi sai ga mutum na yana busa don ya huce. To ba busa, abin yayi zafi ka aje shi, ka bar shi, ka dan motsa shi haka, ka zanki motsa shi da wani abu ko kara ne in babu koshi a kusa, sai ka zanki motsa shi, zahin na hita sai ya rage, amma kakka busa. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓa hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha anin nafhi fi sharabi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga ainihin busa a cikin abin sha. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce alƙazata, haki ko wata ƙasa ko wani abu a raha fil ina, ina ganin ta cikin ƙwarya ko cikin kwano. Faƙala sai ce ahriqha, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ainihi zubar da ita, ka karkatar da abin shan ta hita ta zuba, sai ka yadda ta ka kakkaɓe ta, amma kakka busa don ta hita. Kala ya ce inni ala urwa min nafasin wahid, lalle ni ba a kosar da ni, ban koshi daga ainihi numfashi guda ɗaya. Faƙala sai ya ce fabnil qadha idan, kenan ka gusar da kwanan da kake shan ruwa ko akushin da kake shan ruwa an fika daga bakinka. Muna ganewa? Ya ce in ya sha da lumfashi guda ɗaya bai koshi, manzo Allah ya ce ka gusar, sa'an nan ka koma ka gusar, ka yi so uku, in ka yi haka nan za ka koshi. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne ingantacce. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi, na yaya ne an yi tanaffasa fil ina, ainihin bashi a cikin ƙwarya wadda ake shan ruwa a cikin ta, ko kwano ko kofin da ake sha, aw yunfakha fihi, ko kuma ayi busa a cikin shi, duk manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam.
Wa rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Babu bayani jawazi shurbi qa'iman, baban da yake bayanin halaccin shan ruwa daga tsaye, ko shan shayi ko shan wani abu daga tsaye. Wa bayani, da kuma bayani, annal akmala wal afdala, lalle mafifici mafi cika, ashurbu qa'iman, shine wato qa'idan, shine mutum ya sha ruwa daga zanne. Fihi, a cikin hadisu Kabsha ta sabiq, akwai hadisin ummi abin nan wanda ya gabata, hadisin Kabsha. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhu qala saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min Zamzama, ya ce na ba manzon Allah ruwa ya sha daga ruwan Zamzam. Fa shariba, sai manzon Allah ya sha wannan ruwan, wa huwa qa'iman, alhali yana tsaye. Muttafaqun alaihi. Wa anin Nazzal, an karbo daga Nazzal ibn Sabra dan Sabra, qala, ya ce ata Aliyun radiyallahu anhu babar rahbati, Sayyidina Ali ya je ƙofar da ake ce ma ar-rahba, fa shariba qa'iman, sai sha ruwa daga tsaye. Wa qala, ya ce inni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu, lalle ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kamar yadda kuka gani ni na yi, ya sha ruwa daga tsaye, shi yasa ni ma na sha ruwa daga tsaye. Rawahul Bukhari. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kunna na'kulu, mun kasance muna cin abinci ala adi Rasulillahi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu namshi, alali muna cikin tahiya, muna tahiya muna cin abinci bisa hanya. Muna tahiya ƙasa da ƙawahuwan muna cin wani abu. Ya halitta kana tahiya kana cin wani abu, kana shan mangwaro, kana shan gwaba, ko kana kamtsar rake. Yawa, ya halitta. Amma an ce ya halitta ba wai za ka yi ba, kama in ta kama ne, kamawa take yi. Yawa. To muna haka nan, wa nashrabu, kuma muna shan ruwa, wa nahnu qiyamun, alali muna tsatsayi. Ya nuna halaccin yin haka, ba wai haramun ba ne, in ta kama sai ayi. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne ingantacce. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma wa radiyallahu anhu, an karɓa daga dan Shu'aib daga baban shi daga kakan shi, qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'iman wa qa'idan, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan abin sha daga tsaye kuma yana shan abin sha daga zanne, duka na gani. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sai hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu naha an yashraba ar-rajulu qa'iman, manzon Allah ya hana mutum ya sha abin sha daga tsaye. Qala Qatada, Qatada ya ce fa qulna li Anas, sai muka ce ma Anas, fal aklu, to cin abinci wa? Qala zalika, ya ce wannan asharru, shi yafi sharri ma, aw akhbathu, ko kuma ya ce shine mafi muni. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Fi riwayatin lahu, cikin wata riwaya tashi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zajara, manzo Allah ya tsawatar, ya ba da tsoro, ya ja kunne, ani shurbi qa'iman, daga shan abin sha daga tsaye. Kaji. To ga waɗannan hadisai sun hana, sannan kuma ga waɗancan hadisai sun halatta. Yana yake nuna ma waɗanda suka hana, hanin ba na haramci ba ne, na karhanci ne, na karanci ne, na tanzihi, ma'ana tsarkake mutum. In ka yi ba ka yi laifi ba, amma dai in sun samu ne kakka yi. Wa na bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kan wani daga cikin ku ya ƙara shan ruwa daga tsaye. Faman nasiya falyastaqi, Wanda ya mance to ya amai. Wanda ya mance cewa ba a shan ruwa daga tsaye sha, ya amayo su sannan ya zanna ya sha. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Allah ya kiyaye. Ma'ana dai wannan ya nuna ba ya da kyau shan abin sha daga tsaye, sai dai mutum ya zauna ko ya tsugunna ya sha. Babu istibabi kauni saqil qaumi akhirahum shurban. Baban da yake bayanin mustahabbancin, mustahabbi ne kasancewan wanda yake ba mutane abin sha ya zamanto shine ƙarshen su wurin sha. Kai da kake dawa mutane shayi, ka bari sai kowa ya sha sa'an nan ka sha.
Da ake mana.
Na?
Mutum ya ɗanɗana shi kamar sukari ya kama.
A wannan ɗanɗano ne ai. Sai ka bari sai kowa ya sha, ka raba mu kowa sai ka sha. In an raga, in ba raga ba, ka yi haƙuri. To kuma haka ne. Wata hikima ta Allah, duk mutumin da ya dafa abu, hita ma yake daga ran shi.
Haka ne.
To da ka ji kamshin shi, ka gane shi, ka ɗanɗana shi, ya hita daga ranka kawai. In ka samu ka sha, amma baka samu ba, baka damu. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
A mun ci banda ɗanɗano. Sha aka ci. Ya sha a ƙarshe shi ya kamata ya zamanto ƙarshen tsoron sha. Arabi Qatada ta radiyallahu anhu, daga Abu Qatada Allah ya kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce saqil qaumi, mai shayar da mutane ruwa ko wani abin sha, akhiruhum shine ƙarshen su, yani shurban wurin sha. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyawu kuma hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda kuma ya inganta. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yi mana. Allah ya sa mu gyara. Allah ka ƙara mana imani, ƙara mana ɗaukaka, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci na.
Mutane ƙarin bayani, wasu malamai kenan suna cewa mutane zakka kamar zakka yanzu misali tana da miliyan 3 ko 5 haka. To in ka hidda ma wannan miliyan ɗin 5 shekara guda, to sauran shekaru ba sai ka hidda mata ba, yanzu abin da ya ƙare ne shi za ka hidda ma zakka, shi wancan na farko ban da shi.
In jiwa. Wai wasu malamai suna bayanin cewa idan kana da miliyan 1, miliyan 2 ko 3 ka yadda mata zakka, to shikenan ba ƙara mata wannan miliyan 3n zakka, abin da ya hau ne kuma za ka hidda mai zakka.
In dai ta
Ma'ana in kana da miliyan 3 bana ka hidda mata zakka, baɗi kuma ka samu miliyan 6, to kuma ukun dai za ka hidda ma. Ko kuma an ɗaya ta ƙaru, to ɗayan za ka hidda ma, wannan uku tun da bara ka hidda musu, bana ba ka hidda musu. Ka ji wata falsafa.
Shi guda ma ya ta yanke wannan fatawa, daga baya ne ya tambaya ya yi.
Ba haka nan ba ne. Dukiya ne ta kai mizani. Misali yanzu kenan kana da miliyan 10, ka yadda mata zakka, ba ta ƙaru ba, tana nan miliyan 10 kuma da shekara ta dawo, shi kenan ba zakka. Kuma ai kaga ai ta kai nisabi ko? Haka abin da ake kallo dukiyar da ke ga hannunka nisabi. Ko da kana juya ta ba ta yi wata karuwa ta ƙwarai ba, ko ba ta ma karin ba, tana na yadda take bara. Bana ma haka take, baɗi ma haka take. Za ka yi ta hidda mata zakka tunda dai ana juya ta. To za a hidda mata zakka. Allah ya samu dace. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ta'ala ka ba mu ci maka mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci, ka ba mu arziki da wadata. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka kara mana son junan mu ya Allah, ka kara mana haɗin kai ya Allah, ka kara mana ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya mana su ya Allah, ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.